Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin tana ta hamma ya sa ya raka ta ɗakin Amma. Amma inda ta sa ranshi ne a ɗakin shi za ta kwana, sai dai yana gudun abin da zai sa Amma ta ga rashin hankalin shi. Ko da suka zo Amma na kan gado kan kujera, suka zauna hankalinta kwance. Don ita abin ya mata daɗi, da yanzun sai ta yi ƙoƙarin cusa mai yarinyar. To Allah gwanin hikima ya sa ƙauna a tsakanin uba da ‘yar. Cewa ta yi lallai ma ‘yar nan wato da kika same shi ni sai kika guje ni kenan ko? Murmushi suka yi duka sannan Arifa ta ce to zaman me zan yi a ɗakin tsohuwa? Kama baki Amma ta yi kafin ta ce ubanki ne tsoho ga shi nan a kusa da ke. Ta faɗa tana nuna Akif. Arifa za ta yi magana ya ce little mama na ce fa. A'a, barta ta yi. Banda ita wa nake da shi da ke min haka sai ita ɗin. Allah dai ya wa yarinyar nan Hajara albarka, ita ce nan ta kawo min ita. Amma gudun masifar ‘yar uwarka ya sa na ce ni ce na ɗauko ta. Baki sake ya ce dama Hajar ce ta ɗauko ta? Amma ta ce ƙwarai kuwa, saboda tana son kawo farin ciki a rayuwarka. Nan ta kwashe duk yadda aka yi ta faɗa mai. Gyara ma Arifa kwanciya ya yi wacce tun sanda Amma ta fara mai bayani ta tashi ta yi fitsari ta yi alwala sannan ta kwanta. Kanta a ƙafar shi tana kallon kyakkyawar fuskar shi har barci ya yi gaba da ita. Kasa sauke ta yi daga ƙafar shi yana jin ƙaunar yarinyar na ƙara shiga jini da jijiyoyin jikinsa. Tuni Amma ta juya ta yi barci abinta. Don ba ta so ta ce ya tashi ya tafi, kasancewar ita ta san yau ne ranar farko da ‘ya da uban suka kasance gu ɗaya, in shi bai sani ba ita Arifa ta sani. Kuma za ta so jin ɗumin mahaifinta tunda saboda shi aka rabo ta da umminta. Sai gurin 3:30 Akif ya tashi ya ɗauke ta ya kwantar a kan gadon Amma. Zai juya ya ji ta riƙo hannun shi. Kallonta ya tsaya yi tana barcinta cikin tsanaki, tausayinta ya ji ya kama shi. Ya yi alƙawarin maye mata gurbin mahaifi a rayuwarta. A hankali ya zare hannun shi ya fice daga ɗakin ya bar ta ita kaɗai kwance a gadon. Kasancewar Amma na sallah, don ko da ya tashi sallar ya ga tana yi, kuma dama can haka Amman shi take. Mutum ce ita mai ibada, kuma haka ta sa shi ya taso yana mai raya daren shi da nafilfili ga Ubangijin shi. Shi ya sa ko da ya yi aure, ko da ya zo aure tashi ta zo ɗaya da Zulaihat kasancewarta mai tsare addininta. Ƙarfe 9:30 a King Abdulaziz International Airport ta yi musu, inda ta tadda wanda aka haɗa ta da shi, shi ya mata komai da ya kamata. Sannan ya ba ta duk wani abun da za ta iya buƙata kafin ya mata sallama. Ta ƙarasa masauƙinta ta yi wanka ta sha tea sannan ta kwanta don ta samu tashi da wuri don gabatar da abin da ya kawo ta. Duk yadda tunani ya so yin galaba a kanta ƙi ta yi, yayin da a can ƙasan zuciyarta kewar ‘yarta ne danƙare a ciki. Sai dai tana kyautata zaton Arifa tana tare da gatanta gaba da baya. A haka barci ya gaba da ita tana tunanin me Habibti ke yi, da wa take tare, a wane hali take ciki. Da asuba Arifa ta tashi ta yi sallah sannan suka gabatar da azkar tare da Amma sannan ta koma barci. Safiya na yi Amma da kanta ta shiga kicin ta shirya faten dankali da kunun gyaɗa wanda ta yi shi bayan ta tanadi waɗannan kayayyakin: gyaɗa, kwakwa, ra'ayi ne in ba kya so kar ki sa, farar shinkafa, coconut flavour, madara, suga. Yadda ake yi: Ta ɗauki kwakwar ta kankare bayanta sannan ta gurje ta. Ta ɗan gyara gyaɗarta ta niƙe ta ta ɗaura ta a kan wuta ya tafasu sau biyu. Ta ɗauko shinkafa ‘yar kaɗan ta zuba sai da ta tabbatar ta dahu. Ta ɗauko gogaggiyar kwakwarta da coconut flavour ɗinta ta zuba a kai. Ta bar shi ya yi 2 minutes a kan wuta sannan ta sauke. Ta kawo suga da madarar ruwa Peak milk ta sa. Da biyu ta yi faten dankali don tana so ta ga iya abin da zai iya jurewa saboda yarinyar. Tsaf ta kammala komai da za ta yi ta fito ta koma ɗaki. Tashin Arifa ta yi sai da suka sha tsiya don sam Arifa ta ƙi yadda ta yi mata wanka wai ita ta girma. Gajiya ta yi ta bar ta a bayin ta je ɗakin Akif, knocking ta yi, jin shiru ya sa ta shiga. Gudun kar akwai matsala tunda dama ba lafiya gare shi ba, don ma dai alhamdulillah jikin ya yi sauƙi sosai. Saman sallaya ta hango shi yana barci, ta ƙarasa ta shafa kanshi tana tambayar lafiya kuwa.
A hankali ya buɗe idanun shi, murmushi ya mata, wani farin ciki ya sake cika shi. Yaushe rabon da Amma ta shafa kanshi da sunan kulawa haka? Har ya manta, tashi ya yi ya gaida ta, ta ce, "To ashe kai ɗin ma baka shirya ba, ga sarkin rigimar can. Na yi na yi ta bari in mata wanka ta ƙi, wai ita ta girma. Gaskiya yarinyar ba dai rigima ba. Ga ta da shiga rai." Tashi tsaye ya ce, "Ga ni nan zuwa Amma na. Bari na yi brush sai in zo." Daga haka Amma ta juya ta fice. Bai wani daɗe ba ya zo ɗakin, da sallama ya shigo, ya tadda ta wai tana shafa mai. Amma na zaune a gefenta ta zuba mata ido. Ƙarasawa ya kusa da ita, tana gaishe shi ya miƙa mata hannu don ya karɓi man da take shafawa, ba musu ta miƙa mai. Ya fara shafa mata, sai da ya gama ta ce mai ta gode. Ta je gun kayanta ta ɗauko wani riga da siket ta sa, sannan ta juyo gun shi tana wasa da hannu. Tasowa ya kama ta suka zauna, ya ce, "You look masha Allah." Wani murmushi ta saka da ya ƙara fito da asalin kyawu da kamar su. Amma na gefe tana furta alhamdulillah. Tana gode wa mahaliccinta da wannan lokaci da take gani Allah ya cika mata burinta. Ta gan shi da ahalin shi baki ɗaya. Ta san hakan ne zai ba shi farin cikin da yake buƙata a rayuwa. Amma bari Amma bari in je in kai ta gurin Aniya, kin san ba su haɗu ba. Wace Aniya? Ai tuni ta tsufa a makaranta, ita ma gobe in Allah ya kai mu za ta koma abinta. Dama na bar ta ta huta yau ne saboda baƙunta. Amma don Allah ki yi haƙuri, ki bari sai sati mai zuwa ta koma. Kafin nan ta saba da kowa na gidan, kin ga sun ma saba da baby, sun zama friend, yanda ba za su wani samu matsala a school ɗin ba. To shi kenan, zan gani in hakan ba zai shafi karatunta ba tukun. To Amma, na gode, Allah ya ƙara girma. Amin amin. Yanzun dai ka kai ta gurin Hajar kafin ka yi wanka. Don na riga na tambayi abin da take so ta karya da shi na yi mata. Kin mana dai ko Angel? Ko ba za ka ci ba? Zan ci mana sosai ma, 'yar gatan Amma. Me aka girka? Surprise, sai mun je za ka gani. A haka suka fice a ƙofar ɗakin Hajar. A ƙofar ɗakin Hajar ya tsaya, ita kuma ta shiga juyawa yanzun kam. Alkhairan Hajar gare shi na neman fin ƙarfin tunanin shi. Dama mutum zai iya zama da mutum yana ƙaunar shi haka ba tare da shi ɗin yana yaba alkhairinta gare shi ba. Shi fa bai taɓa ganin ta burge shi ba ma, balle har ya ji ɗigon sonta ko kaɗan ne. Zuciyar shi ba za ta taɓa yarda da wata mace ba a duniya sai mace ɗaya, daga ita ba ƙari. Yana son ta so ɗaya tak, kuma ba zai iya raba sonta da wata ba. Da a ce zai iya san ma wani kaɗan daga son da yake mata, da babu wanda ya cancanta sai Hajar. Wanka ya yi ya fito tsaf abin shi ya yi kyau, a falo ya tadda kowa banda Madam Murja da Amma. Bayan sun gaisa yake tambayar Hamma ina sister shi. Hanyar ɗakin ya nuna mai. Tashi ya yi ya je gunta, me ya ce mata oho. Ganinsa kawai aka yi sun fito tare tana dariya ƙasa-ƙasa. Kujera ya ja mata ta zauna daidai da shigowar Amma falon. Ta nemi guri ta zauna aka gaisa, plate ta ɗauka ta buɗe kular da faten dankalin yake. Ta zuba sannan ta sa spoon biyu ta tura gaban Arifa. Da sauri ta ja farantin miyan. Yawunta har tsinkewa yake, kar ku manta abincin da ta fi so kenan, kamar yadda ya zama abinci mafi soyuwa ga mahaifinta. Akif dai ƙwaƙƙwaran motsi ma kasawa ya, kasancewar tuni ya hana kanshi cin wannan abincin. Kuma ya hana a dafa shi a cikin gidan ma kwata-kwata. To amma ga shi yana gani an dafa zallar farin ga shi an dafa. Zallar farin ciki ya bayyana a fuskar Arifa, ya zai yi? Dole ya so farin cikinta tunda ya rabo ta da mahaifiyarta. Kuma yana fatan maye gurbin mahaifi a gare ta, ya san in mahaifinta ne dole ya so abin da take so. To why not him? Amma ce ta kira shi, firgigit ya dawo daga tunanin. Lafiya? Ka bar yarinya abinci na wucewa? Ta tambaye shi. Ba komai, ya faɗa yana fuskantar Arifa. Ɗauke farantin ya yi ya ce, na ga kamar ke ba ci za ki yi ba, ni kuma yunwa nake ji, don haka in kin tashi ci ki biyo ni. Ya faɗa yana barin dining ɗin haɗi da mata gwalo. Kwaɓa fuska ta yi kamar za ta yi kuka, Amma ta ce, maza ki yi kuka in gan ku a rana. Maza ki bi shi kar ya ci ya bar ki. Da sauri ta tashi ta bi shi, Anty Murja ta ja dogon tsaki sannan ta ce, ƙaramar yarinya da ita da sace min kurwan ɗan uwa. Ga duk alama jinin mayu ce. Tabbas ba ki yi ƙarya ba, don kuwa ke ma mayyar ce tunda ba ta da jinin da ya fi ku. Yanzun ko kin ƙi ko kin so daga haka. Daga haka Amma ba ta sake cewa komai ba.
Anty Murja kuwa ɗif ta yi tunda aka ce mata mayya. Banda darajar Akif da babu abin da zai hana ta maida wa tsohuwar nan martani. Amma a juri zuwa rafi. Tare suka ci abincin cikin nutsuwa inda take ba shi yana ba ta har suka cinye. Dama Hajar ta kawo musu kunun gyaɗar da Amma ta yi. Don haka a kofi ɗaya ya sa musu. Ya sha ya ba ta ta sha har suka shanye. Nan yake ce mata ta ci abincin ba irin wanda ta saba ci ba. Maman shi ta fi ta kowa iya girki. Ai fa nan suka shiga fafatawa yayin da kowa na falon ke kallon su cike da sha'awa da kuma manufofi daban-daban. Hajar na ganin tsantsar soyayyar da uban yake nuna wa ‘yarsa ba tare da ya san ita ɗin jininsa ba ce. Amma da Hamma ma tunaninsu ɗaya ne yayin da tunda suka fara Hamma yake musu bidiyo yana dariya. Ya so zai iya bayyana wa Akif wace ce Arifa a gurinshi sai dai ina da sauran lokaci. Nadiya ma cike da sha'awa take kallon su tunda ta ga yarinyar ta ji ta kwanta mata komai nata tana yin shi a natse yadda take so yaro ya zama, shi ya sa ba sa shiri da Aniya saboda tana komai nata ne ba natsuwa. Sai da Hamma ya ɗau kowa da ke falon har Hajja. Har Hajja Inna da ke gefe tana jan carbi tana gyangyaɗi. Sannan ya tura a lambar da aka tura mai a matsayin layin Ummi. Da rana ma Arifa Amma ta tambaya me take son ci, Akif ya sa rigima wai zaɓin shi za a ci ba nata ba. Kawai ta zo za ta mai ƙwacen amman shi. Tashi ta yi ta nufi ɗaki da gudu, dama tuntuni kewar mahaifiyarta ke damunta. Tana biye mai ne dai kawai. Binta ya yi da ƙyar ya rarrashe ta bayan ya kira mata mahaifiyar tata sun ji har yau dai wayar a kashe take. Ya ɗauke ta suka fito shopping ya kai ta yi musu siyayya kamar ba gobe, komai iri ɗaya ita da Aniya. Abin da ya sa ta farin ciki shi ne ganin abubuwan da ya siya da sunan umminta. Rungume shi ta yi bayan sun shiga mota ta sumbaci goshinsa, na gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Ya raba ka da Amma lafiya. Amin amin. Wa ya koya miki irin wannan addu'ar haka? Ummina. Ta yaya? Shiru ta yi don sai yanzu ta tuna ta yi katobara. Ai za mu zauna da ita, za ka gani, shi ne amsar da ta ba shi. Daga nan ta yi shiru. Wurin shan ice cream ya kai ta suka sha suka fito, nan yake tambayar ta ya kai ta gurin umminta. I, ta yi saurin amsawa sai kuma ta tuna da zuwansu zai iya haifar da matsala. Ya sa ta saurin cewa a'a, ba na so ta gan ni hankalinta ya tashi saboda na san ba a son ranta ta bari na tafi ba, to mu je mu ɗauko ta mana yau. A'a, ba ka faɗa wa ammanka ba, in ka tambaye ta sai mu je ko? To shi kenan. Gida suka nufa cike da nishaɗi a fuskokinsu. Ummi na tashi bayan ta kimtsa ta je ta yi sallah a masallaci, kasancewar mutanen Makka ba koyaushe suke barin a zauna a masallaci ba ya sa ta dawo masaukinta. Ta ɗauki Ƙur'aninta ta yi ta karantawa, bayan nan ta gabatar da azkar ɗinta. Nan ta ji tana sha'awar kunna wayarta ko don ta gaisa da Hamma. Don ta san zai yi wuya bai neme ta ba. Bayan ta kunna wayar ta ga komai normal ga network wadatacce, sai ta kunna datar wayar kasancewar an yi mata duk wani abu da ya kamata. Har data an sai mata a layin ya sa ta hau WhatsApp ɗinta. Take ta ga an tura mata saƙonni da wata lambar, da sauri ta duba don ta san ba zai wuce Hamma ba. Ai kuwa shi ne pictures ta shiga buɗewa na jama'ar gidan ɗaya bayan ɗaya tana jin wani farin ciki na ratsa ta. Kan hoton ‘yar uwarta ta tsaya tana mai shafa fuskarta mai cike da natsuwa. Wasu siraran hawaye ne suka zubo daga idonta, ta yi sauri ta goge sannan ta ci gaba da buɗe hotuna. Kan bidiyo ta tsaya ta danna sai da ya gama downloading ta fara kallo. Akif ne da Habibti suke cin abinci suna rigima, kuma abincin ma wanda ya kasance mafi soyuwa a gare su. Ci gaba da kallo ta yi har ya zo kan inda suke faɗa. Akif na ce mata maman shi ta fi kowa iya girki. Dariya mai haɗe da kuka ne ya ƙwace mata don ba komai hakan ya tuna mata ba sai 'yan albarkar 'ya'yanta Fidiyan da Fadiya. Don haka yake tasa su a gaba su yi ta musu, inda shi da Fadiya za su yi ta tonon faɗa kasancewar ta maida babanta hero, cewa take duk duniya ba ta da tamkar shi. Shi kuma Fidiyan yana bayan uwarshi, komai Ummi komai Ummi. Sai dai in Abi ɗin nasu ya ce amman shi is the best mom. To nan ne fa 'yan biyun ke haɗe mai kai su ce su ma ummansu is the best. A yi ta kaftawa, sau da yawa Hamma ke alƙalanci don sosai ake kaftawa tsakanin ɓangare biyun. Kowa ya dage mahaifiyarshi na gaba da ta kowa kuma ta fi ta kowa. Hawayenta ya share sai ta ji Aƙib na ƙwala wa Arifa kira. Sauri ta yi ta maida kallonta kansu don ganin me ke faruwa, amma har sun ɓace wa ganinta. Maganar Hajja Inna ta ji da yadda suka yi da Nadiya da zuwan Hamma ya lallashe ta. Duk ta gani kafin ya kashe. Ta san Hamma ya bari ne ta ji cewa yadda take tunanin soyayyarta ta mutu a zukatan ahalin gidan nan, sam ba haka abin yake ba. Kuma ta gani ta shaida tabbas har yanzu tana ransu kamar yadda suke ranta. Dawo da shi baya ta yi ta ga dalilin faɗan uban da 'yar. Dariya ma suka bata, bidiyon ta yi ta kallo yana rage mata kewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.